Mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV da ke kan kafar YouTube channel. Insha Allahu rabbi, a yau Litinin 1 ga watan 5 shekara ta 2023 aka fara gudanar da gagarumar farauta wadda ake shirya ta a duk shekarar duniya. Ake tsara wannan farauta a zaɓi gari da dajin da za a je a yi shi. To wannan farauta ta bana tana gudana ne a garin Niger State, a Lafai Local Government, a dajin Igbo. Kuma yau Litinin 1 ga watan 5 shekara ta 2023 aka fara gudanar da wannan farauta. Insha Allah rabbi, muna amfani da wannan kafa don mu yi muku albishir, mu sanar da ku cewa in Allah ya yarda muna da wakilai da za su ɗauko wannan farauta yadda take wakana kai tsaye, kuma za mu sadar da ku ta kan shirinmu da muke yi na Daga Dawa akan Dawa Hausa TV YouTube channel da muke gudanarwa. Insha Allah rabbi, masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku albishir cewa wannan farauta ba za ta wuce ku ba. Insha Allah rabbi, za mu kawo muku duk abin da yake faruwa tun daga wannan daji, tun daga farkon daji har zuwa cikin daji, har abin da aka gudana a farauta. Insha Allah rabbi, in dai kun kasance da mu akan wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV da ke kan YouTube channel, ba abin da za mu rage, za mu isar muku da shi insha Allah rabbi. Sannan har yau muna ƙara tunatar da masu sauraron mu cewa a dinga daurewa ana danna mana subscribing, ana yi mana liking, kuma ana danna ƙararrawa, ba don komai ba don a dinga samun sauran shirye-shirye da muke gudanarwa da suka shafi wannan harka ta harkar daji, tun daga kan farauta, wasan tauri, bukukuwa na mafarauta. Insha Allah rabbi za mu. Kuma sannan har wa yau muna ƙara sanar da masu sauraro cewa ƙofar mu a buɗe take ga duk wani mutumi da yake so mu mai coverage, mu ɗaukar masa wani abu da yake yi, ko na biki ko na taro. Insha Allah rabbi, ƙofar mu a buɗe take. In ya tuntuɓe mu, za mu je za mu ɗaukar masa. Insha Allah rabbi, wannan abu a buɗe yake. Muna ƙara godiya a gare ku bisa yadda ake bibiyar mu da yadda ake nuna mana so da ƙauna. Ni ne naku Shamsuddin Dashi daga Dawa Hausa TV da ke jihar Kano. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu,
Kwaran babban gamu Alhaji Baba.
Yau 1 ga watan shekara ta 2023, Allah ya kawo lokaci da za a fara gudanar da wannan farauta.
Mai maganin hayaniya. Salamu Mai magana Alhaji Ado Fafe.
Nan da kuke gani, jawabi ake so a fara na ƙa'idojin farauta da yadda farauta za ta kasance a cikin daji da irin abubuwa da sharaɗai da ake yi. Su shugabannin wannan farauta ga su nan za su fara yi wa jama'a wannan bayani. Wannan mai bayanin sunansa Alhaji Ado Fafe, sarkin dawar mutanen Fafe baki ɗaya.
Ko wanda ba sani ba. Tun daga
Wannan da kuke ganin sa sunansa Alhaji Baba Dawa Baba Kwantagora.
wanda ba sani ba. Wanda ya ɗauko sanda biyu aka ga
Wannan su ne shugabannin wannan farauta da ake yi.
kaga bai san doka ba.
Gashi nan yanzu haka ana ta shirye-shiryen fara jawabai na wannan farauta da za a yi.
Kaga shi ne ake cewa a sanan mutane
Ga sarkin dawar Bichi nan, Sarki Rabe, Sarki Rabe Bichi
dawo da itace guda biyu.
A wannan guri shi ma ya hallara.
Kaga an kwanto mai aiki.
Ga OC Sabalan nan, shi ne OC Sabalan na mutane na Bichi baki ɗaya.
Mutane message wanda duk suke da sanda guda biyu su aje guda ɗaya, ka shiga daji ka sari kere. Wannan shine abin da ke zan yi wa mutane jawabi.
Bari a kira shi.
To, kira shi.
Alhaji.
Ana ɗan yin bayani ne da ake son da Allah ya zama kana kusa kana.
Taron karnuka nan da kuke gani, maza sun yi shiri, kawai ana jiran a ba da umarni a shiga cikin daji a wannan gari na Nasarawa a Lafiya a Niger State, ƙaramar hukumar Lafai, wani gari Igbo.
Sarki aka fassara masa. Jama'a saurara.
Za a yi wannan.
Kamar ƙa'idodin farauta daban-daban. Ko kowane daji ya sa baki muna da
Yanzu haka za a karanto ƙa'idojin farauta ne.
Kowace doka tana cikin shugaban kasa ya sa.
Dokoki na farauta.
Akwai riski da yawa. Ya ba mu zama mai gurin sore da wuka da miyagun makamai ba mu za su kowa ya sani. Sannan akwai abubuwa daban-daban da kalilan mutane wanda duk muka gari muka shugabanni kuma ba su takarda sun falka su cikin guri wanda gwamnati ta sa hannu mun sa hannu ƙa'ida. To Allah muna so Allah duk wanda sai na maye maye gurin nan wanda kan ba na bugun nama ba ne, to Allah ya aje su. Dole ka bi umarnin uwaye ka duk shugabannin ka yadda suke ba faɗa mu farautar mu.
Tarihi.
In ka sa nama, in ka ga kuɗi mutum yana rikici, in ka san kowa rikici, in ka zo ga mana. Mu dai tsawar gaskiya in mun zo akwai tsallaka kowa na jin labari ko in naka ne ba ko in ba naka abin sa sai ka ja maka kowa na jin labari. Ba a zage ba a zagin kowa. Shugaban da ke wajen ko ci amana bai ba ne shi za a ga ba zai same mu. To Allah mai goro nan aje su Allah da annabi. A samu gere wanda ba bai gari shi ba abu ne na muku magana ne na gida. Ka duk mutanen mu su fara zuwa. Kuna fahimta ko? Ba a zage ba irin horato a je ko dai ku kama kuna hayaniya ba ne. Horaton ba haka nan akwai matsala. Ko nama kama mutum buge shi bai wuciwa nan zai liƙe wallahi bai ciwa. Mun shirya farauta ya kasa ba za mu mutu wallahi yara. Abin da ya kamata ku sani duk wanda ke zuwa ya san abin da muke yi. In bai san matsalolin zai samu.
Dawa ta biya ka.
Ko ba gaskiya ba ne. Duk abin muke yi gwamnati ta sa muke zuwa ba muna farauta a lalace ba ne, alƙalin sa mana hannu akan shi alƙaidan farautar mu.
Dawa ta biya ka mai daji masu daji.
To babban abu nan na gida. To akwai baki nan da Allah bayan bayan gurin nan a aje su. Kuma an kama nama ba a faɗa a zai ba a yi mu ba mu yi shi. Nan kowa ya samu labari. In naka ne naka ne, in mutum ba naka ne akwai manya kai mashaida ka zo a shaida in ba za mu farauta ba ne ko kai ko shi ne shi tsallaka mishi. Jama'a kuna fahimta nan. In aka maka kai faɗa ko ka akwai matsala. Wallahi walaƙanta ka za a yi sai kare nan kaya ta ba mu shiga maka da dukkan mulko da nan. Ko Alhaji Ado ko akwai ba su kuma jami'an su kai ƙarfin su sun ba su maka hukunci. Jama'a kuna fahimta nan. Ba a zara wuƙa kai ka sani ana na saka kuma kai ma yana anamimi ne. Ko sani da ko ta zo. Ai ba mutum mutane ina ganin mutane da duk baki na san su. Allah ku ga ma yan uwanku yadda tsarin farauta yake. Kuma farautar duk tana daɗi wasu ke sa suna zuwa ko ba gaskiya ba da ba daɗi da ba a zuwa. To kin jin bayani mutanen ku za su muku bayani a hankali kama. Nan muku bayani kayan ajiye wajen farauta ai ma kowa bayani irin bayanin gida. Kuma muna tabbatar mutanen ku kuna suna biyayya ko ba da su kuma gaskiya saboda biyayya Allah sai masa alheri ko ba gaskiya ba. Bar da Allah wannan biyayya da sauransu. Ku jama'a kun fahimta. Ba a zuwa da manyan makami, ba a zuwa da manyan gorori a farautar mu. Ko ba gaskiya ba ne. Farauta na ƙa'ida kowa ya san ƙa'idarta. Kowa ya san ta yadda take ba wai ka ji labarin ka ka zo. In ka faɗa hurumi ba naka ka ja ma kanka halaka ka ja ma kanka ko ba gaskiya ba jama'a. Kowa ya san ko ba haka ba ne. Me ga ko ba haka ba ne?
Haka.
Kowa ya san ƙa'idar farauta. In mutum ya ja kanshi mutuwa shi ja ma kanshi. Ba mu gudu. Mutuwa ba sa bare farauta. Kaga wani haɗa mota wallahi in za su dubo za su mutu wallahi sai mu ji. Wallahi tallahi wallahi tallahi. Sai mun kai kwanakin mu. Mutuwa bai san farauta. Jiki bai san farauta. Ballata ba jin mu kowa. Kowa ya san da wannan. Abin da ke ba zaman lafiya na son farauta. Abin ayan haɗu na zaman lafiya kun san farauta amma ba doko da kike ba. Muna da maganin da zan maka. Kowa ya tsara gaskiya kai ma ka ji daɗi. Ba ka zo.
Kai yanke mu za mu je farauta.
Shi kenan magana ƙare.
Salamu alaikum jama'a.
Mun gode. Mun gode Haji Baba.
Magana. Salamu alaikum jama'a.
Dawa ga hannunka take.
Sunana Alhaji Ado daga Fafe, ba mai dawa ba ne ni. Bayanin da nake zan in yi wa mutanen mu ƴan uwa, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, muna roƙon arziki. Duk wanda ya ɗauki sanda guda biyu ya ajiye guda ɗaya ya ɗauki ɗaya. In ka shiga daji ka sari kere ka riƙe a hannunka. Makami duk da za ka riƙe wuƙa ko adda ko wani abu in dai ba na yanka nama ba ne, ban da shi, ka ajiye shi a gida.
Dawa ta biya ka Umaru Sanda.
Duk abin da aka kama a nan wurin ka riƙe in ka tabbatar da abin da aka yi, ka riƙe ka ba da shaida a kan shi.
Mai doguwa da illa zube.
Kuma jama'a ina gargaɗin mutanenmu, kar ka yadda
Da Allah a saurara, da Allah a saurara a ji jawabi.
Jama'a kowa ya sarara ya jiya.
a ce za a zo a yi rantsuwa akan nama ka rugo ka ce kai za ka rantse ko shaida, babu ruwanka. Abin da ka gani ka tabbatar ka gani ka tabbatar a matsayin kan dattijo kai magana akan shi. Abin da baka sani ba baka sani ba kawai babu ruwanka, ka wuce ka tafi inda zaka. In dan uwanka ne ja hannun shi ku tafi. Kar ka yadda ka ce za ka ba da shaida akan abin da baka sani ba. Har a ce za a rantse ka rugo da gudu ka wuce gaba ka ce za ka rantse. Kuskure ne ba a yi. A gargaɗi mutane duk wanda aka gani da sanda guda biyu a yi mai magana a ce mai ya maida don Allah ya ajiye. Kada a je a shiga daji Mazubi wani abu ya faru da kai ka ce wani ya jama, babu wanda ya jama, kai ka jama kanka. To wannan ina bayani ne akan ƴan uwanmu nake bayani wanda ba san da wannan ba. Zan tsaya a nan wurin, Sarki Rabe zai dan ƙara bayani sai mu tafi.
Jama'a, assalamu alaikum. A gurguje dai maganar da muke so mu faɗa magana ce ta ɗaya ce tak. Magana ne na akamanta gaskiya. Kowa ya san daidai, ya san wanda ba daidai ba. A ji tsoron Allah, abinda ba naka ba naka bane, na wane ne ba da shaidan na wane ne. Na biyu, banda tarban nama da bindiga. In ka gan shi kuya gashi ka harba, amma a biyo da jama'a da gayya ka ce za ka tarba, akwai kuskure. Kar ka harbi wani kuma wata matsala ta biyo baya. Wannan shi zan ce a taƙaice. Wanda yake nan don Allah ya faɗa mu wanda baya nan sauran jama'a duk maganganun da aka yi. Assalamu alaikum.
In mun je mazubi kuma duk wanda ba gani da ice guda biyu za mu
A ce guda kuma a tsara a raba ta.
Zona. Eh?
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A wannan da kuke gani yanzu kenan, yayin da bayan an gama jawabai maza sun shirya tsaf domin fita daji. Nan da kuke gani maza ne suke fitowa daga daji. Can kuma inda kuke hangowa gashi can wancan tsaunin, gashi can wancan dogon tsaunin da kuke hangowa shine wanda ake shirin hawa, wanda a kansa ne maza za su tafi neman nasara da abin da ya kawo su wannan guri. Yanzu haka mu kuma daga nan Dawa Hausa TV muna da wakili da insha Allahu Rabbi duk abin da za a yi na wannan farauta da yardar Ubangiji za a ɗauka kuma za a sada ku da shi da izinin mai duka insha Allahu Rabbi. Inda kuke gani maza ne ga su nan, maza sun shirya suna ta fitowa. Nan ga tawagar Sarki Rabe nan ina hangowa sun taho samari. Nan madalla dai, madalla dai. To nan duk da kuke gani cikin shirye-shirye ne na shirin hawa wannan tsaunuka a gurin nan. Kuna ganin ba irin kalan mutumin da babu, da kwai samari, da kwai dattijai ga su nan. Baba, barka da rana.
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya suma.
Ya sunan baba?
Sunana Ya'u Titin Mota.
Ya'u Titin Mota. To baba, aƙalla za ka kai shekara nawa a duniya?
Na kai shekara, ina jin na kai 50.
Shekara 50.
Ina jin.
To baba, ga ka a wannan farauta ta ƙasa da ake yi a wannan gari na Naija da ake yi.
Na'am.
To kuma ga abin da idon mu ya nuna, mafi yawan mutanen da suke gurin nan ga su samari ne. Baba, me ya ƙarfafa ma gwiwa da ka fito wannan farauta duk da ga shekaru sun fara ja? Ba a bar wa yara na baya su zo su ɗauki ragamar ba.
A gida ma an yi an yi in huta, na ce ba zan huta ba saboda sha'awar da nake mata da jin daɗi da shakana da nake ji. Ko yanzu ko gobe duk inda ake zuwa zan je in Allah ya so ya yarda.
To ita farauta baba an yi gado ne?
A'a, ni ban gada ba.
To.
Da rana ɗaka na ɗauke ta kuma na yi sha'awarta. Ni ɗan kasuwa ne.
To.
Kasuwanci na sani. Ko gobe kasuwanci na sani. Ina komawa gida kasuwa zan ɗauka. Amma in dai an ce ana farauta, in Allah ya so ya yarda zan tafi.
To yanzu baba, ga yanzu an fara farauta ne ko kuma ana shirin fara farauta?
Muna dai shiri.
To wani fata kake da shi baba?
Fatan alheri, Allah sa a zo lafiya, inda aka zo lafiya Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Amin dan Annabi baba.
Allah abin da muka zo nema Allah ya ba mu shi. Allah ya taimaka mana.
Amin dan Annabi.
Allah ka tallafa mana.
Amin dan Annabi.
Allah ya hore.
Baba, muna godiya.
Salamu alaikum.
Muna godiya. Wannan da kuke gani ɗaya ne daga cikin dattijai. Za mu so mu san sunanka da matsayi a wannan farauta. Daga jiha da aka fito da matsayi a wannan farauta.
Ni ne Yahaya Duguja.
Subhanallah.
Ya da kuri Kano State. Wanda duk duniyar nan babu wani Yahaya Duguja sai ni.
Amma da yi photocopy ne, ni ne original.
Eh. To baba, za mu so mu san matsayinka a wannan farauta.
Wannan farauta mun zo ta don sada zumunci da ƙauna da fahimtar juna, mu kyautatawa juna kuma mu daɗa amincewa juna.
To baba, wani abu dai babu mamaki. Mun ga mafi yawan gun mutanen da suke gurin nan samari ne, matasa masu jini a jiki. Kai kuma baba, da alama gashi kamar shekaru sun fara ja maka.
Wala shekara ta 75 wallahi.
To baba, shekara 75 ba za a bar wani baya su cigaba da wannan aiki ba?
To ai ga da tunin ya zan bar ta, sai dai na mutu.
Subhanallah. Gado dan gado kenan.
Yawwa, gaskiya ne.
To baba, wani fata kake da shi a wannan farauta?
Wannan fata da nake Wannan fata da nake a farauta, idan muka zo lafiya, Allah ya sa mu koma gidajen mu lafiya.
Ka gaji kayi.
Kuma wannan farauta Allah ya yaukaka ta, kuma Allah ya sa abin da muka zo nema Allah ka biya mana buƙata.
Amin da annabi.
Salamu alaikum.
To masu kallo, wannan Yahaya Duguja kenan daga jihar Kano muka zanta da shi a wannan guri na da ake ta shirin wannan farauta. Yanzu haka mutane ne da suka tattara, Kanawa, Sakkwatawa, Zamfarawa, babu ya to daji da katuwar gangarsa yana kiɗan farauta, inda ake ta kira cewa jama'a su matso, su matso, da alama akwai jawabin da ake so za a gabatar don kowa ya samu wannan saƙo na jawabi. To assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci. Sannu da tashi da himma.
Alhamdulillah.
To ranka ya daɗe, ga ka a wannan gari na Naija. Za mu so mu san daga wane gari ka fito da kuma matsayi da kake da shi a wannan tafiya.
To, na farko na fito ne daga ƙaramar hukumar Bagwai, ɗan jihar Kano ne ni, kuma shamakin sarkin dawan masarautar Bichi ne ni, kuma shamakin madawakin Gogori ne ni. Wannan shine dalilin mu zo wannan daji.
To ranka ya daɗe, wannan zuwa naka na wannan daji, ka saba zuwa ne ko kuma wannan shine zuwanka na farko?
To wannan duk shekara mukan zo, kuma bakin gwargwadon iko mun san dokar daji yadda take kamar yadda muka san ta gida.
Kenan akwai wasu ƙa'idoji da wasu dokoki da ake da su a wannan.
Ƙa'idoji da dokoki a daji wanda ake yi. Abu na farko dai, in ba kere ba, ba a tafiya da wani makami, saɓanin ka tafi da gora biyu ko gariyo ko takobi. Dokar daji ta hana tafiya da wannan. Kana ko a dajin ma an hana tarban nama da bindiga. In ka gan shi kai da shi ka harbe shi. Wannan shine kusan kaɗan daga cikin dokokin daji.
Idan mun fahimta, akwai bambanci kenan tsakanin wannan farautar da irin farauta da ake yi ta baya mai ƙarfi shine da nama.
Gaskiya ne, akwai bambanci, akwai doka yanzu ko mai ƙanƙantar yaro ya kama naman nahi an gani, ko da wasu sun zo sun sa son zuciya, insha Allahu za a tabbatar masa da namansa ko ya yake shi, a ɗauki naman shi a bashi.
Ita hukumar wannan farauta ita take lura da wannan abu kenan.
Wannan hukumar farauta ta ƙasa ita take kula da waɗannan dokoki da Allah ya sa aka kafa, kuma mu mabiya muna biyayya da duk abin da aka kafa akan wannan doka.
To yanzu gashi an na shirin tafiya wannan farauta. Na ganka da kayan shiri, ga sanda, ga danƙo a hannunka. Wane fata kake da shi in ka fita wannan farauta?
To wannan fata, ina fatan alkhairi, duk wanda ya zo lafiya Allah ya mai da mu lafiya, ko buƙatar mu Allah ya ba mu abin da muka zo nema a wannan daji.
Abin da Alhaji ka magana kenan.
To ranka ya daɗe, muna godiya. Shine Alhaji Ado Fafe. Yanzu gashi nan ana shirin wannan farauta da ake shiri, ana so a ba da santa ta inda za a bi hanyoyin da
Ina Maru? Ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi.
Ya ce nan da ana sai an kai wannan ta hakura tulluwa.
Sai an kai duwatsu can. Ga can gaba yi.
A ta yi gaba ne kun ga ya wuce.
Kuke gani ga ayarin jama'a nan sun An yi shiri, za fa a daji.
Ta nan za a dawo hagu.
Za fa a fita daji yanzu. Ga mu da ku da kuke bibiyar mu, muna fatan ku kasance da wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV. Insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu kawo muku wannan shiri na wannan farauta da take kasancewa. Ga wani kamu nan na yi, wannan da kuke ganin sa a sanin mu limamin Juma'a ne. To dama kun san farauta ba abin da bata haɗa ba, da malamai da attajirai da masu kuɗi, babu kalar wanda za mu bi. Akramakallah, assalamu alaikum. Barka da wannan lokaci. To za mu so mu san juna, suna da jiha da ka fito
Na fito daga jihar Kano, kuma sunana Malam Muntari.
Malam Muntari. To dama akramakallahu already mun san da wannan. To wai an ce kai limami ne, kuma limami na Juma'a. To wai da gaske ne wannan maganar ko kuma faɗa ta ake?
Wannan magana haka take.
To dama malamai suna harkar farauta?
Insha Allah. Ai wannan shine yake tabbatar da cewa malaman ne ma na gaskiya.
To.
Saboda shi ita farauta Allah subhanahu wataala shi ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani da kansa ya halatta yin ta.
Na'am.
Dan haka kaga wanda zai zo ya haramta ta, ko saboda dukkanin wata sana'a ta duniya akwai ɓata gari a cikinta, akwai nagari.
Na'am.
Don haka wannan dan an ce akwai ɓata gari a cikinta baya nuna cewa wannan abu kuma ba halak ba ne.
Na'am.
Don haka wannan yake nuna cewa lallai farauta Alƙur'ani ya tabbatar da ita, kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da ita. Don haka halak ce, shi yasa mu ma muke yi.
Na'am.
Amma da a ce mun gano illar da ta sa ba za a yi ba, to da ba za mu yi ba, saboda abin da muka sani wanda Allah ta'ala ya sanar da mu na ilimi.
Na'am. To akramakallah, ita wannan harka an yi gadonta ne ko kuma a sha'awa ce ko kuma riko da wannan nasi da ya bada haƙƙi umarnin yin wannan farauta ne yasa aka ɗauke ta?
Gaskiya ba gadon ta aka yi ba, saboda riko da wannan nasi din suka da ya bayanin haka yasa tun ana yarinta aka yi ta, tun kusan kimanin ina tsammanin ina shekara 13, 14 na fara farauta, kuma har yanzu ina yin ta.
To yanzu ranka a akramakallahu, kasancewa wannan gari an ta bada maganar akwai matsalar tsaro, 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 baka ji tsoro ba ka ɗauko kafa ka to tun daga jihar Kano zuwa wannan gari na Niger?
Ai da na ji tsoron ma da ban zo nan guraren ba, saboda Allah subhanahu wata'ala shi yake kare bayansa a ko ina suke. Wanda in kana can inda kake din ma, inda kake tsammanin kana da tsaron, sai ka ga Allah subhanahu wata'ala zai iya jarraba ka da ko menene. Amma saboda cewa Allah ta'ala shi yake ba wa bayansa tsaro a duk inda suka shiga, shi yasa ba ma jin tsoron mu keta ko ina ne a cikin doron ƙasa, saboda Allah subhanahu wata'ala shi yake kare bayansa a duk inda suke.
To a ƙarshe akramakallahu, me kake wa ƴan uwanka mafarauta fata a wannan farautar da za a yi?
Ina yi wa mafarauta 'yan uwana fatan alkhairi da Allah subhanahu wata'ala yadda kowa ya zo nan guraren lafiya, Allah ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ta'ala ya ba mu nasarar da suke a cikin daji, dukkanin sharurrukan da suke a ciki Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Kuma kai ma da kake wannan ƙoƙari na wannan yaɗa waɗannan abubuwa da ɗaukar wannan abubuwa, Allah ta'ala ya ƙarfafa gwiwoyinka.
Amin.
Kuma Allah ta'ala ya ba mu nasara mu da ku gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.
To mun gode akramakallahu. Masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da mu da wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV. Insha Allah rabbi, kamar yadda muka yi muku alƙawarin za mu kawo muku yadda take wakana a wannan farauta tun daga fara ta zuwa kawo ƙarshen ta. Insha Allah rabbi, ku ci gaba da kasancewa da mu. Naku Shamsuddin Dashi daga Dawa Hausa TV. Masu kallo da sauraro, wannan da kuke gani gashi Allah ya kawo mu gindin wannan tsauni da za a hau kansa za a gudanar da wannan farauta rana ta farko, wanda insha Allah rabbi daga nan zuwa abin da ya ture buzu naɗi, in dai kuna tare da mu za mu ci gaba da sada ku da yanda wannan farauta take wakana. Yanzu haka ga mu Allah ya kawo mu dab da wannan tsauni, gab muke da mu hau kansa, kuma cikin huwacewar Ubangiji insha Allah rabbi za mu yi ƙoƙari mu ga an gudanar da wannan farauta tare da mu. Ba za mu sare ba, ba dan komai ba, sai dan mu faranta muku, mu daɗaɗa muku, mu nishaɗantar da ku da wannan farauta. Saboda ko da kana nan ko baka nan, to da izinin Ubangiji za a yi wannan farauta kan idonka. Ku ci gaba da kasancewa da Dawa Hausa TV. Ya kawo mu fa, ga mu cikin daji, ga mu a bakin tsauni. Yanzu haka muna shirin mu shiga wannan guri, mun gangaro, ana neman hanya da za a wuce ta cikin wannan guri. To yau ma fa mu ma mun ga ta kanmu, mun biyo 'yan maza, mun zama mazan dole. Ga wannan shine guri da kuke gani da ake nema za a hau ta cikin wannan guri. Ana neman inda za a bi a wuce a hau wannan tsauni da kuke gani. Nan gashi ruwa ne. Gashi ruwa ne nan ana nema.
Kun ga hanya can kar ku hadda kanku. Can gurin da kan gangara.
Ana neman hanyar da za a bi a hau wannan
Babu ko hanya oga. Akwai ta. Kaji gaskiya kan.
Wallahi ko da safa. Da. Ka ganta ta can? To nomewa fa za a yi.
Salamu alaikum masu kallo da sauraro. Kamar dai yanda muka gaya muku, ga mu Allah ya hauro da mu saman wannan tsauni. Mun hawo saman sa bayan mun keto wannan ruwa da muka gani. Gashi nan mazaje sun jira, masu addu'a suna addu'a, masu neman sa'a suna neman sa'a. Ana shirin a nemi farauta, a nemi abin da za a nema. Ga can abin da muka baro, ga kuma can inda muke hari. A nan haka ga wani ayari nan bara mai. Assalamu alaikum. Sannunku da wannan lokaci.
Yawwa.
Kuna lafiya? Ya himma? Da Allah za mu so da ku ba mu mutum ɗaya mu interview da shi. Da alama ga wani ƙatoto. Da alama uban tafiya ne.
Gaskiya ne.
Za mu so mu san suna daga inda kake kuma.
Sunana Bello Fada.
Bello Fada, daga wani gari?
Daga Zuru Local Government.
Zuru wace jiha kenan?
Zuru, jihar Kebbi State.
Jihar Kebbi State. To, ya sunan ka ce?
Sunana Bello Fada.
Bello Fada. To Malam Bello Fada, ga ka da jama'ar ka kun hayo wannan guri da ni ma na hawo shi na ga inda yake.
Gaskiya ne.
To ga kuma na ga alama kamar kana da yanayi na girman jiki, baka ji nauyin ko wahalar hawa wannan guri ba?
Gaskiya iya wannan dai mu gadon ta muka yi.
Ta.
Ba maganar nauyin jiki a nan wurin. Don nan ma farautar da muke ba dutse. Mu ne na Zuru masu farautar dutse.
To, kirarin ku kenan.
Eh. Eh. Tabbas.
To ga shi da alama dai yanzu dai har yanzu dai ba an dai fara wannan farauta, amma before ba dai ta yi yanda ake da ba abin nan ba, tun da gashi ban ga har yanzu ban ga wani abu a ƙasa ba.
Insha Allah za a gani.
To.
Don yanzu aka soma.
Yanzu aka soma.
Ko aka fara.
Eh.
Don mu tun gida mun aje sallah.
Eh.
Farautar ga ta hito da mu.
Subhanallahi.
Insha Allah kuma duk abin da ka gani za a yi, za a yi.
To ka san ni da ke Bakane ne, ban fahimci kun aje sallah ba.
Eh, saboda tambaya ba?
Eh.
In muka ce mun aje tambaya muka riƙe sallar nan akwai matsala.
Subhanallahi.
Amma mun hito daji, Ubangiji Allah ba mu sa'a kawai.
Yanzu an fi ganin girman tambaya akan sallah.
Gaskiya kan to iya wuya dai.
An riga an shigo daji.
Iya wuya.
To yanzu kasancewar wannan tambaya ta ku dai da alama kuna da yaƙini akan ta.
Insha Allah.
To yanzu kuna ji a jikinku cewa wannan farauta cewa ba za ku koma gida haka kawai ba.
Insha Allah. Insha Allah.
Saboda an mata shirin da ya kamata.
Eh.
To wani alƙawari za ku yi wannan gidan TV tun da gashi ya ɗauka kun mai alƙawari?
Gaskiya insha Allah mu sai mun ba shi gada.
Wannan gidan TV namu.
Allah ya yarda za mu haɗu Madaba, za mu ba shi gada in Allah ya yarda.
To masu kallon mu da sauraro, kun ji dai mu ma daga fara gashi an ban fara samun alƙawari.
Insha Allah.
An ba mu alƙawarin gada wanda
Ƙungiyar Kwari da Baka ta Zuru Local Government.
To ga mutanen Zuru sun mana alƙawarin gada daga Kebbi. Na Zuru kuma sun shirya, sun ce kirarin nasu na Zuru masu farautar dutse. Sun aje sallah sun kama tambaya.
Karawan Shehu.
Eh, Dukkaran Shehu. To muna godiya, muna godiya. To masu kallo da sauraro, kuna fa ganin tsayin gurin nan. Nan fa ake harin za a hau yanzu haka. Har yanzu dai wannan farauta gashi ba ta kai ga an samu an cimma wani abu ba. Muna dai cigaba da bibiya insha Allah rabbi, kamar yadda muka yi muku alƙawari za mu cigaba da bibiyar wannan gidan, wannan farauta insha Allah rabbi, tun daga fara ta yau da aka fara ta kuma illa ma sha Allah sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa da mu. Ni naku Shamsuddin Dashi daga Dawa Hausa TV da ke jihar Kano. Gashi fa an fara, ga ta an fara, ga farauta an fara. To gashi nan fa an fara. Karnuka sun nausa. Ga su nan muna shirin mu ga me za su fito da shi. Ta. Masu kallo, da alama fa wannan, kun san komai sai kwana ya ƙare. Da alama wannan abin da aka tasa bai kai ga faɗuwa ba, bai kai ga rasa ransa ba. Allah ya tsiratar da shi. Kun san komai sai kwana ya ƙare. Amma yanzu za mu nemi ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan abu don mu san. Ranka ya daɗe, barka dai. Ya gida, ya lamura? Na jiyo ihu a nan haka haka, shi sa na zaburo na taho. Ko wani abin aka kai wa kora?
Gaskiya, eh.
To menene abin da aka yi wa kora?
Tsara ne.
To me kenan tsara?
Tsara wani nama ne mai kama da musa musa.
To shine aka yi wa. To ya kai ga faɗuwa ko kuma?
To bai faɗi ba tukun, ya gangara nan kwayin.
To ka san komai sai kwana ya ƙare.
Eh, ko sai kwana ya ƙare.
To muna godiya.
To me haka? Da ba ake wa kuwa haka? Ba ƙasa ba.
Wai kai ya aka yi kaje har sun kama?
Sun kama. Ga karnukan nan na gansu.
To kurege ne fa, ina za ka tafi da tuburin banza ka je ka rauni a waje.
Hala buɗa.
Ka ɗauke shi ko?
Ah, kam. Wallahi nan wani ne gashi nan yana kiran karnukansa. Kare sai ke kira ko tana ina?
Kurkura to!
Ga wata 'yar jaririyar karya nan ita ma har da ita ake wannan farauta. Jama'a, maza fa kowa shigo layin sai ya ji jikinsa. Ga mu nan cikin daji sai karo nake da ƙayoyi. Subhanallah. Eh, su maza suna neman nama, mu kuma muna neman abin da za mu kawo muku don mu nishaɗantar da ku, mu faranta muku a cikin wannan. Wannan wani bafulatani ne gashi nan da sandarsa. Ya yi shirin.
Tsoho, ka zo wajen mutuwar ka.
To, subhanallah. Kun ji kirarin da yake yi.
Yaro, ka zo gurin tsufanka, tsoho, ka zo wajen mutuwarka.
To.
Mu zaga zaga na Sarki Rabe. Allah ko da wa ko da baran wa ɗan durin wannan kai ya sa.
Wannan
Ka zaman ka ka huta, Sarki Rabe, ka yi garkuwa ka huta, ɗan durin wannan kai ya sa.
To ga mu nan dai. Biri. Ga biri daga dana an taso. To kun ga mazaje. Ga biri can an taso shi. Ga biri can kun ga shi? Kun hango biri? Ga biri can, ga biri can, bafulatani na ya bi shi. Yayi sama. Ga biri can yayi sama, karnuka sun bi shi. Gashi can, gashi can. Gashi can biri. Ga biri can, ga biri can. Gashi can karnuka. Ga biri can da karnuka. Au. To, a nan fa ake fafatawa. Biri ɗaya ga karnuka. Karnuka ga can sun sa biri a gaba. To, da alama sun kama shi. Da alama fa an kama shi. An fa kama wannan birin. Tabbas an kama shi. Gashi can an kama shi. Gashi can an kama shi, za a yi shari'a. Gashi can fa an kama shi. To.
Duna na ne, duna na ne.
Jama'a.
Dunan dadda ne, dunan dadda ne.
To yana ina? Kai zo ka ga. Minti 1 kaji. Minti 1. Gangaro min da shi da Allah. Ga nan. To, wannan shine abu na farko da aka fara kama a wannan daji. Wani kare ne kama shi?
Idan ma karnuka ban kare zan duke a nan.
Gashi nan wannan biri an kama shi. Baba yana faɗa gaskiyar waye kama shi.
An ƙara magana a irin cutar ka.
Shi ainihin waye mai karan? Waye mai karan?
Naka ne kira ka.
Karan ka ne?
Koma wajen mai babban.
To, naku ne wannan? Wannan kuka kama shi? Eh.
Nawa ne.
Ya kuke da shi? Ya kuke da, daga wani gari kuka zo wannan farauta? Daga wani gari kuka zo wannan farauta?
Daga Fafe.
Fafe, jihar Abuja kenan.
Alhaji Ado ne.
To ga ku Allah ya baku nasara kun kama wannan biri, kusan kuma ku ne na farko da Allah ya baku nasara karan ku ya kama wannan biri. Me za ka ce Ubangiji da wannan nasara da ya baku?
Mun gode ma Allah, eh.
Ku ne wa Allah godiya. To alhamdulillah. Masu kallon mu, ba dai za mu sare ba. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da kokartawa. Muna kawo muku wannan farauta yadda kuke ganin ta tana kayawa a yanzu haka. Insha Allah rabbi da kanan kuma kamar yadda muka yi alƙawari Iya abin da Allah ya yassare mana. Kuna dai kallo irin aikin da ake yi. Su maza sun zo neman nama, mu kuma mun zo neman labari da abin da zai nishaɗantar da ku ya faranta muku rai duk a cikin wannan shiri na gudanar da wannan farauta ta ƙasa da ake yi a nan ƙasar Niger, a Lapai Local Government, Ibbo, ƙauyen garin Ibbo. Ga mu nan a ciki muna hawa wannan tsauni kamar yadda kuke gani. Da alama wannan daji fa Allah ya yassare masa birrika, ga wani shi ma ana goya shi. Sannu da ƙoƙari. To wannan birin shi ta aka same shi?
Hadda ɗan aka kama.
To.
Eh, kuma ɗan na nan da rai.
Da uwa da ɗa aka kama.
Uwa da ɗa ne.
Shi ma kuma a wannan saman wannan guri.
Wannan shine uwar.
Eh.
Sannan ta saki ɗan.
Ga ta nan.
Ɗan da rai.
Ga ta nan an goya ta a baya.
Amma oyoyo za a mata.
Already ta riga ta mutu wannan.
Naman kanawa ne wannan.
Wani kare ne a wannan? Wannan ai sai dai ku.
Wannan gwandare ne shari.
To.
Naman kanawa ne.
To wannan.
Muna da baƙi kanawa.
Eh.
Shi su za a ba wannan birin.
Wannan birin.
Eh.
To shi wannan.
Ko karfata ba za a cire ba, an yafe musu karfata yau.
Eh. To ka juye ga kana can suna amsa ba sa buƙata.
Farauta ne da muka zo.
Eh.
Ibo.
Yawwa.
Abin da aka fara kamawa biri.
To.
Kuma
an baya gwandara karfata.
Za a ba birin kyauta za a yi da shi.
An baya kuma gwandara karfata don ya ce a bashi, ba a bashi ba akwai matsala.
Na'am.
Za a ba mai gida karfata.
Gada ne kai? To kai.
To.
Ni ne Dawa Umar daga Sabon Use.
Eh, jihar garin Abuja kenan.
Dawa Umar karfata.
Ƙasar Niger.
Ƙasar Neja.
Su wannan 'yan gari ne.
Karfata.
Mu 'yan gari.
'Yan gari ne, ga su nan da kuke gani.
Wannan farauta a ƙasar Neja ake yin ta.
Gashi nan. Da alama wannan kare ya sha gwagwarmaya, ga bakinsa na duk jini.
Wannan kare shine Jamus.
Eh. Jamus.
Ba Wannan shine Jamus.
Eh. To alhamdulillah.
Kuma gada mazo wannan makashinta ne sosai.
To yanzu ranka ya daɗe, ganin kasancewa an fara farauta da kama biri, hakan yana nuna cewa farauta za ta yi kyau kenan.
Farauta ma ta ma yi kyau.
Ta ma yi kyau.
To ai kasancewa an fi neman naman da ake manyan namomi ne.
Ba kai su ba ne.
Yanzu gada aka kama nan ƙasa.
Yanzu ga ƙasa can an kama gada.
To an kama ta nan ƙasa?
An kama ta yanzu.
To na yi nisa da na koma, amma insha Allah rabbi zan ƙoƙari.
Kar ma ka Mu tafi.
Kar ma ka wahal da kanka. In muna tare.
Ka yi hoton ka gaji.
To shikenan.
Wannan Neja aka zo, gidanta ne, gidan gada ne, gidan mazo.
To kun ji dai sun ce sun mana alƙawari, kuma alƙawari tare da cika baki. To za mu ji za mu gani da izinin Ubangiji. Ku ci gaba da kasancewa da mu da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da yi iya bakin faman mu. Mu ba mafarauta ba ne, amma ga mu don mu faranta muku rai, mu nishaɗantar da ku. Mun biyo maza, mun biyo maza cikin daji don mu kawo muku yadda farauta take kai tsaye. Insha Allah rabbi duk cikin wannan shiri namu ne, kasancewar mafi yawa mutane sai dai su ji labarin farauta, farauta, farauta. Muka ga za mu yi kafa da kafa insha Allah rabbi mu biyo mafarauta. To mu biyo mafarauta don mu kawo muku yadda ake farauta kai tsaye. Kuma gashi da alama gashi an fara farautar, mun gani an kashe biri, an ƙara kashe wani birin, an kuma ce an kashe gada, to kuma an ce an kashe mazo, wanda insha Allah rabbi da zarar mun ci karo da waɗanda Allah ya ba wannan nasara, za mu kawo muku su kai tsaye, za mu ɗauke muku su, mu nuna muku su insha Allah rabbi. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV. Sannan kada a manta a dinga danna mana subscribe, a nemi mana like, mu ma yanda muke faranta muku, ku ci gaba da bibiyan mu. Muna godiya. Jama'a, wannan da kuke gani gashi nan zomo ne an koro shi, kuma da alama wannan zomo karnuka sun ya galgala shi. Kaki zomo ne gashi nan an kama shi kuma. Wannan yanzu kenan, wannan da zafi zafin ta kenan da kuke gani. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu ci gaba da bibiya. Ku ɗaga mana shi mu gani. Kai, amma wannan karnuka sun ya galgala wannan zomo. Ga zomo nan za a yanka shi a ganku, kan idon ku za a yanka shi. An yanka wannan zomo.
Dande dande Kamba.
To.
Bakin Kebbi, bakin boda.
To Kebbi bakin boda. Mutanen Kebbi. Mutanen Kebbi su Allah ya ba wannan nasara. Mutanen Kebbi su Allah ya ba wannan nasara. Wannan shine wanda ya gwagwarmaya ya kama wannan zomo. Ya sunanka, bawan Allah? Sarki Bagiyo daga wani gari? To kasancewa na ga gurin nan gashi gangara ce iya ganinka. Baka ji tsoro ba akan zomo ka gangara ka tafi? Baka ji tsoro ba?
Sabo ne yau da gobe ci.
Na ga da hannu ka je ka kai mai wawura, kuma Allah ya baka nasara ka kama.
Yau bar gobe kuma saboda baya cizo.
To gashi nan ga zomo nan. To akwai dabbobin da suke cizo kenan?
Akwai masu cizo.
To.
Yanzu ma ne na gama fama da birirrika wallahi.
To ga birrika nan shi ma ya sha fama da su wannan da kuke gani.
Fama da su wallahi.
Ranka ya daɗe, daga wani gari kake?
Allah bai dai za su mutu ba.
Daga wani gari kake, ranka ya daɗe?
Ni ina garin cikin Kano, ina Bichi Local Government.
To za mu so mu san suna.
Ni Sarkin Dawa Usaini Tsaure.
Sarkin Dawa Usaini Tsaure.
Eh, Bichi Local Government ba.
Bichi Local Government. Yanzu tun daga Bichi ka taho wannan gari na Niger?
Daga Bichi na taho garin Niger.
To Allah ya sa ka dace ko kuma kai ma kana nan kana nema?
Yanzu dai gashi muna cikin nema.
To na ganka da bindiga.
Eh.
Kai biyu kake ci kenan, ga sanda a hannunka.
Eh.
Kuma da alama ga karnuka a kusa da kai, ga kuma bindiga.
Ba a samu da wannan.
To har yanzu dai ana nema dai kenan.
Eh, muna cikin nema.
To Allah ya ba mu nasara.
Madalla.
Allah ya ba mu nasara. Ku ci gaba da kasancewa da mu kamar yadda muka yi muku alƙawari, insha Allah rabbi wannan farauta kai tsaye za mu kawo muku ita yadda take faruwa. Kun gani dai an kashe biri, an kashe ka mazo, an kashe gada, an kuma kashe zomo. Kun gan shi akan idonku da zafi zafinsa. Yawwa. Ga wannan maharbi ne, gashi nan, ga wani can, ga wani can, ga wani biri nan, ga biri nan, ga biri nan an harbe shi, ga biri nan an harbe shi, ga biri nan an harbe shi, an harbi biri, an harbi biri, wannan ne ya harbe shi, ba naku ba ne.
Jama'a a taimaka mun.
Gashi nan an harbi biri.
Jama'a a taimaka mun, a taimaka.
Wannan mai rai ne ma, gashi nan a bani shi in kama da hannu.
Harba.
Wannan birin ɗa da uwa ne, gashi nan da ransa.
Rike nan. A taimaka mun maharba.
Gashi nan biri.
Yan uwa.
A karɓo shi. Mai wannan mai bindigar da muke ce muku yanzun nan, yanzun nan da muke ce muku bai samu abin nan ba, ya roƙi Ubangiji ya ce Allah ya bashi. To gashi nan ya ku harbi biri akan idona, akan idona kam, akan idona ya harbi biri, tabbas akan idona ya harbe shi da bindiga. Na gani lokacin da ya daga bindiga, sai dai ban samu nasara ta ɗaukar lokacin da ya harbin ba, amma ga ɗansa a hannuna, ɗa da uwa ne, ga ɗan a hannuna da kuke ganinsa. To ga biri nan kuna kallo. To ga biri nan, wannan yanzun nan kaga ƙudurar Ubangiji, yanzu muke hira da kai kake cewa baka samu ba. Gashi na ga lokacin da ka ɗaga bindiga sama, sai dai ban kai ga lokacin da zan ɗauka ba.
Wallahi Allah.
Ban kai lokacin da zan ɗauki wannan harbi ba.
Dama na gaya maka.
Sai na ga kawai dam na ji, sai ga biri ga kuma ɗansa a hannuna. Masu kallo kun gani, wannan ni ne nan, ga ɗan biri a hannuna. To kaji.
To ga kyautar ɗan biri nan.
To kaji jama'a, an bani ɗan biri.
Kyautar ɗan biri.
To amma na ga kamar ya mutu, ai baya motsi.
To kuma dai ga nan.
A'a, yana motsi.
Ɗan biri.
Yana motsi.
To na alimu.
Jama'a, ni ma an bani kyautar ɗan biri, ga ɗan biri an bani.
Ai da kaka ba za ta ɗauka.
Eh.
Saifullahi.
Wannan kamar da ransa, ƙarar bindiga ce ta sashe su ma.
Saifullahi.
Da za a samu ruwa an farfaɗa mai. Kaki. Nan gashi nan an yi dakon wata gada ce an koro, an ce in daina surutu da yawa. Wata gada ce gata nan an koro ta, ana jiran ta faɗo a cafe. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Dawa Hausa TV. Ya sunanka? Eh?
Aminu. Ya sunanka?
Aminu.
Aliyu. Aliyu. Ya. Kana cin biri dai ai ko? To ka bari tun da
Wannan yaron da kuke gani shi ma ɗan nan garin ne, da alama baya jin yaren Hausa.
Idan na feɗe zan baka yan hanjin da hantas. Ka ji ko? Da tumbin. Kana ji ko? Daga ina ka taho nan? Eh?
Daga Ofo.
Daga Ofo?
Kai da waye?
Okay.
Juyo mu ga kai. Juyo. Wannan yaron da kuke gani a duk farautar nan ba yaro mai kankanta shekaru irin sa. Sai dai kuma abin bakin ciki da alama bai iya yaren Hausa ba.
To ai ko
Shi yasa ba za mu samu mu tattauna da shi ba, amma dai wannan yaron da kuke gani duk farautar nan ba yaro mai kankantar shekarunsa, gashi ba takalmi, kuma tun daga wancan tsaunin da kuke gani gashi can da Allah ya sa ni ma ne karambani na hau tare nake ganin sa da shi, kuma gashi nan an sako tare da shi, gashi nan kuna gani.
Farauta yake
Wannan shine. To amma ga wannan sarki zai jawabi, ya ce mai alkawari yana cin naman biri shi.
Tunda yana cin naman biri, idan na feɗe zan baka hantas da kuhun da tumbin da hanjin, ka ji ko?
To. To kaji.
Yawwa. Ka bari in mun koma, muna nan cikin makarantar nan.
To shikenan, ka gane ko?
Aliyu sunanka koya?
A'a.
Ya sunanka?
Tanimu, Tanimu.
Tanimu. To shikenan.
Tanimu. Kuma rahmatullahi.
Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Sannu dai.
Ga shi mun riske ka a cikin wannan daji wanda kai ba mai tafiya ba ne, uban tafiya ne kai. Duk mafaraucin da yake wannan jiha ko wanda yake bibiyar wannan harka taku ta farauta daga shekara 50 baya zuwa yau baya buƙatar a gabatar da shi kai a gurinsa.
Wannan haka.
Amma sakamako na wannan aiki, ƙa'ida da cika ƙa'ido da muke so mu yi, muna so ranka ya daɗe ka gabatar mana da kanka a wannan gidan TV namu. Za mu so mu san suna da gari da yanki da ake wakilta.
Bidiyo ne kan.
Ranka ya daɗe. Za mu so mu san sunanka.
Sunana Shehu Zai Tukuntawa.
Shehu Zai Tukuntawa. To ranka ya daɗe, daga wane gari kake? Daga wane gari ranka ya daɗe? Sakamakon wannan tasha tamu daga duniya ake kallonta, kowa yana iya gani, in wani ya san ka wani bai san ka ba. To ranka ya daɗe, to meye matsayinka a wannan farauta da ake?
Matsayina?
Na'am.
Ai matsayina.
Na'am.
Tunda duk manyan suka mutu.
Na'am.
A jejin nan ba babba kamana.
Subhanallah.
Kuma ana nan ana rarrafa da mu.
Na'am.
Kuma wannan rarrafawa da kaga ana yi da mu.
Na'am.
Sai dai in nama ne baya tashi jikinmu zai mutu. Amma in dai nama yana tashi daga matashi zuwa dattijo, zaka ji jikinsa ya ƙwari.
Na'am.
Kamar kai ne ɗan jaridan nan.
Na'am.
A ce an baka babban muƙami. Farautar nan ta zo, billahi lazi tana kwana 2, duk wanda ta kama shi baya iya bacci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma komai shirinka kana so ka taho, sai ka yi mantuwa. Wani tun kwana 3 yake ciccire abubuwan a jakarsa da meye da meye. Amma duk da haka da yake ita farauta farauta ce, sai mutum ya yi mantuwa.
Ranka ya daɗe, wani abu da ya ba mu mamaki. Mun ga shekarunka sun ja, tun da gashi har kana faɗin duk jejin nan ba mai shekaru kamar kai. Me zai hana ba za a saka wa 'yan baya, a bar wa 'yan baya ba, kasancewa ƙarfi ya ƙare?
Abokina ne?
A'a, ranka ya daɗe.
Ni yanzu da in mutu a ɗakin karuwa gara na mutu a nan.
Subhanallah. To wannan Shehu Zaiti Tukuntawa kenan.
Saura shekara 2 in daina.
Tattaunawa da shi.
In na gama a shekara 2 sai
To kun ji ya ce saura shekara 2. Saura shekara 2 ya daina.
Akwai wanda yake yaro na ne, Ori.
Na'am.
Zama na sunansa Ori, a Legas yake farauta.
Na'am.
Yace da Allah in daina farautar nan.
Na'am.
Kowane irin nama za su dinga kawo gida.
Na'am.
Kuma duk shekara sai sun Kuma sai dai su ganni a Legas ɗin.
Na batta can.
Na'am.
Sai sun shiga jeji ma za su ga na shiga.
Na'am. To ranka ya daɗe, a matsayinka na wanda ka ga jiya gashi kana ganin yau, ya kake ganin tsarin da yake tsakanin farauta irin ta baya da wadda ake yi a yanzu?
Farauta ta lalace tunda 'yan balalin sun lalata farauta.
'Yan kwadalin ba.
Sannan kan bishiyar can sai mutum inina ma wani ne a yi.
Subhanallah.
Kuma duk mai ƙwacen waya da irin wayannan ba namu ba ne. Mafarauci kurin shi jeji yake so ya shigo.
Na'am.
Eh? Kuma muna nan Allah da za mu tace su, ana tace su. Dan ma an ɓata abun, Kwankwasa guri in musu ake zuwa ɓoye su, a koya musu komai, a koya musu komai, aka zo aka lalata abu.
To yanzu ranka ya daɗe, wane shawara za ka ba mafarauta da suke a yanzu wanda suke kan harkar masu tasowa, musamman masu tasowa?
Masu tasowa?
Na'am.
Wallahi ba shawarar da zan ba su, sai dai a dinga dukan su kamar shinkafa.
Sai magana ta ƙare.
Yawwa, ko kuma a kai su maɗauri su koyi sana'a.
Ba wannan ba, mafarauta wanda suke da kishin abin a ransu suke da, to wane shawara za ka ba su, musamman ga matasa nan na gani a bayanka?
Ta jeji.
Eh. Ko mutum ba zai koma ba za ka kawo shi?
Ai duk wanda ka gani a nan, in dai a nan yake, ai ba sai ka ba shi shawara. Tuni mun yi shawarar mu a gida. Duk uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a nan, na rantse da girman Allah mai hankali ne. Ba shashasha ba ne.
Na'am.
Dan shashasha ba zai zo nan ba.
Na'am.
Wallahi gari ma yanzu daga inda muka zo ɗin nan.
Na'am.
Daga inda muka zo mu koma gida.
Na'am.
In ɗan ƙwaya ne ko shashasha ba zai iya komawa ba.
Gaskiya ne.
Wani ka sa wannan ya tofa albarkacin.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To muna godiya ranka ya daɗe. Wannan Shehu Zaiti Tukuntawa kenan, tsohon sarkin dawa kuma tsohon mai dawa. Gashi kuma an girma amma zuciya tana tsaye. Sun ce baya kun dai ji da bakin ku da kunnen ku ya ce farauta shi kam in dai zai ji an kira to ba fa zai zauna a gida ba, sai ya taso an yi da shi. Kuma zahiri ne ga ni na gani ni ma da idona. Dan tabbas harkan nan ba ta rago bace ba, ni ma da ne karambani dai kam gani ina gani ina ji a jikina. Eh yauwa, ina ji a jikina ba ƙwarai da gaske.
Kai ma mai kwasan labarai ka ji a jikinka.
Sai dai fatan Allah ya sa yanda aka fara lafiya a gama lafiya. Muna godiya.
Ta ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Farauta ce ta ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Ƙasa gaba ɗaya, wai ba local government ba.
Na'am.
Ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Kowace state da local
Kowa ya zo.
Na'am.
Kowa ya zo.
To
Wayansu kuma sai yau, wayan sai gobe.
To ranka ya daɗe, muna godiya. Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara lafiya. Masu kallo da sauraro, wannan wani ɗan ƙaramin matari ne aka yi shi a cikin daji. An yi farauta, gashi duk mafarauta sun dawo, an zo an haɗe a wannan guri. Gashi an haɗa wannan guri. Da alama wannan shine uban tafiya na wannan guri. Assalamu alaikum baba, barka da wannan lokaci. Ranka ya daɗe, za mu so mu san sunanka. Na'am. Na'am, Adamu Muhammad Suleja. Na'am. To ranka ya daɗe, kasancewar mun ga duk kusan gashi mafarauta sun zo sun tare a wannan guri, wannan yana nuna mana kamar alamar kai ne uban wannan tafiya. To ranka ya daɗe, ya kuke gudanar da wannan farauta da kuke yin ta duk shekara da ake tara duk Najeriya baki ɗaya a wannan daji? Na'am.
Ni ne uban tafiyar wannan farauta, ni ma an gayyato ni.
Na'am.
Uban tafiyar farauta ita wannan, ai kowa san Ɗan Hankiki ne.
Na'am.
Kuma da babu Ɗan Hankiki yanzu sai Allah ya ba ainihin ɗansa.
Na'am.
Mai Damma.
Na'am.
Da Alhaji Atiku, Alhaji Baba duk wakilai ne.
Na'am.
Kuma a tun jiya ai muna tare da Alhaji Baba.
Na'am.
Amma babban jagora bai iso ba.
Na'am.
Mataimakinsa Alhaji Atiku kuma suna kan hanya.
Na'am.
Yau mun fito ne misalin kaman kakkaɓe tukunna.
Na'am.
Ɗan tsinka jini kamun Allah ya kai mu gobe lafiya. Ainihin masu jeji sun iso.
Na'am.
Saboda haka mu ba mu gaji dama a kawo mu gari mu zauna mu ce sai mun jira wani ba, muka ce to mu ɗebo jama'a mu ko da ɗan abun gasa a samu kame.
Na'am.
Dan haka muka fito mu tattaka, ai kaga a tafiyar ga Yahaya Duguja muna tare.
Na'am.
Ga Shehu Zeti muna tare, ga Alhaji Ado Kulkul.
Na'am.
Khalifan Ɗan Bature, Allah ya gafarta ma Sani.
Amin da Na'am.
Duka muna tare da su gaba ɗaya. Kamar irin su Alhaji Ado Fafi duka muna tare ko?
Na'am.
Kamar ainihin Sarki Rabi.
Na'am.
Ko da shi bai shigo dajin ba, amma ai akwai wakilansa duk muna tare da su.
Na'am.
Su sun koma za su tarbi baki. Su kuma muna ɗan tattaka da ku.
Na'am.
Kamun Allah ya kai mu 12 rana a ninka a koma matari.
Na'am.
Don haka ita wannan farauta a kowane lokaci Allah ya ɗaukaka mana ita domin ba da haɗin kai da zamantakayya tsakaninmu da jama'a da Allah ya bamu.
Na'am. Na'am.
Kuma a kowane lokaci muna gaya matasa don Allah, don annabin Allah, don Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a samu haɗin kai. Farauta ta koma zumunci, kowa ya sani.
Na'am.
Irin wancan abubuwa na da babu, ba ma fatan kuma su dawo mana.
Na'am.
Wa'annan Allah ya sa suka gabata a wannan lokaci, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana.
Amin.
A kowane lokaci muna kira da ba da haɗin kai. Kuma muna ga mafarauta su nemi ilimi.
Na'am.
Harkar kowace kake a halin yanzu sai da ilimi. In babu ilimi ba ta yiwa.
Na'am.
Hatta wannan jejin da kuka gani yau, ai duk abin da ke cikin jejin daidai gwargwadon iko Allah yana gwada mana wani abu akan harkar ilimi da muka bi iyayenmu da kakanninmu da abokan arzikanmu.
Na'am.
To saboda haka kada mutane a kamar yau su ga ba a yin kamu ko wani abu, muna tafi da abun tsari ne. A hankali za a kai ga nasara in Allah ya yarda.
To ranka ya daɗe, mun ga tunda aka fara wannan farauta da mu aka fara, mun bibiya mun ga yadda ake gudanar da wannan farauta a ta yau da ta faru. To a wannan daji da ake cikinsa, wane yanayin nama aka fi samu ko aka fi tsammata da za a samu a cikin wannan daji?
Nan gaba in Allah da akwai inda za mu tarar da magana.
Na'am.
Za kuma a same su.
Na'am.
Za kuma a kama in Allah ya bayar.
Na'am.
Amma kamar kaga inda muka baro baya, ai kaga fatan ma ba ta da yawa.
Na'am.
Sai dai yan gonakai. To kamar yanzu muka sa gaba nan haka.
Na'am.
Aka koma ta haka.
Na'am.
Bakin wannan Allah ya sa da rabansa.
Na'am.
Zai samu in Allah ya yarda.
Na'am.
Kwantar da hankali insha Allah, in Allah ya yarda.
Na'am. To ranka ya daɗe, kasancewar dama wannan muna ɗauka ne ɗan kaɗan kaɗan don mu ɗora wa masu kallo da sauraro. Muna neman wannan gidan TV namu, insha Allahu rabbi kafin a gama wannan farauta za mu yi cikakkiyar tattaunawa da kai, in dai har babu matsala ka ba mu izini.
Insha Allahu Rabbi za mu yi cikakken tattaunawa da kai ko da ta minti 30 ko ta awa 1.
To alhamdulillah.
Muna neman wannan izini.
Da haka duk abin da za ku tambaya, Allah ba ni ikon ba ku bayanin inda abin yake.
Na'am.
Da abin da na sani da abin da ban sani ba, Allah ba mu fahimtuwar junanmu gaba ɗaya.
Na'am, na'am.
Allah kuma ya taimaka mana.
Na'am.
Muna fatan baƙinmu na nesa na kusa, 'yan gari da baƙi waɗanda Allah ya kawo su lafiya.
Na'am.
Allah ka ba mu ikon yin jejin lafiya mu tashi lafiya.
Na'am.
Kuma ina kira ga 'yan uwanmu, samarinmu, Kanawa. Do Allah, do Allah ku ba mu haɗin kai.
Na'am.
Yadda muka tarar da mutanen nan lafiya suke kira mu mai zumunci, do Allah mu kasance a haka.
Na'am.
Kar mu ɓata kanmu.
Na'am.
Domin in an ɓata kai gaba ba za a sake neman mu ba.
Na'am.
Kuma ku sani, su fa mutanen nan suna da sharaɗuɗɗuka daban.
Na'am.
Ku san cewar mu can in an yi kamu ana ta jayayya, ana ta jayayya, su nan fa ba a yi.
Na'am.
In ta zo da haka, za ka ga an ɗauko an yi rami, an ɗauki nama an saka a ciki, an ɗauko likkafani an sa. In fa baka da gaskiya, to kar ka yadda ka ƙetara. Amma in kana da gaskiya, kana iya ƙetara, za ka ci nama lafiya, za ka zauna lafiya.
Na'am.
Amma ka san cewar in fa baka da gaskiya, ba fa za ka ci nama lafiya ba.
Na'am. Na'am.
Nan take a cikin jejin ma fa za ka ga abin da zai wakana da kai.
Na'am. To ranka Ranka ya daɗe, muna godiya.
Idanu su haka ne. Da wayewa da jama'a mu
Na'am. A ƙarshe ranka ya daɗe, wannan gidan TV wane fata za ka yi mana? Kasancewa ga mu ba mafarauta ba ne ba, amma sakamakon al'umma suna ta jin farauta a kunne ne, a kunne ne, muka sai da rai muka biyo ku, ga mu ba mafarauta ba mun shigo cikin ku. Wane fata za ku yi mana, kuma wane irin gudunmawa za mu samu dangane da ku?
Na'am. Farauta, ai kun zama farauta tun
Na'am.
Domin na tabbatar maka da in Allah da in dai mun wuce gaba, kuna biye da mu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Lafiya za mu shigo lafiya.
To alhamdulillah.
Kai ma karan kanka sai ka je gada.
Zai zama na sharri, Allah zai kau da shi, Allah zai ba mu.
Na'am.
Kuma muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka mu da mu da ku.
Na'am.
Da kuka sadaukar da ranku har kuke iya biyo mu daji.
Na'am.
Da sai mu tarar da ku a cikin family a zaune a kan kujeru. Kuma yanzu gashi Allah ya taimake mu.
Na'am.
Har yau da kullum da cuɗayya da mu.
Na'am.
Kuna tahowa har ku bi mu. To muna fatan ko da gada ta faɗi ko wani abu, ku riƙa ƙoƙarin ku ɗauka.
Na'am.
Bayan kun ɗauka, shari'ar da za mu riƙa yi ta in nama ya zo mana, ita ma ku riƙa ɗauka.
Na'am.
Kuna tura duniya suna gani.
Na'am.
In muna shirye da gaskiya, Allah zai gwada jama'a.
Na'am. Na'am.
In zalunci ne, Allah zai gwada jama'a su gani.
Na'am.
Idan kuna yin haka kuna tura jama'a, a nan abin zai ƙara ɗaukaka ko za a ƙara ba mu haɗin kai gaba ɗaya.
To.
Domin da farautar ma an ka ce za ka to za a ce kar ka je. To yanzu wannan an wuce wannan ƙarni.
Na'am.
Yanzu matarka ma za ta iya cewa ba ungo jari je ka. In Allah ya yarda.
Jama'a kai mu, jama'a. To ranka ya daɗe, muna godiya wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV, muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu. Ranka masu sauraro, kallalan mu, masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da mu insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka yi muku alƙawari. Kuna ta gani dai farauta tana ta kankama, farauta tana ta kankama. Gashi nan mafarauta sun fito fa, wanda kun je da bakin ku an faɗa cewa wannan somin taɓi ne farawa akai. Akwai aiki a nan gaba kuma insha Allahu Rabbi in dai da rai da lafiya za mu ci gaba da bibiyar mafarautan nan da mu, za a ci gaba da wannan gwagwarmaya in Allah ya yarda da izinin mai duka za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun shirye-shiryen mu da muke gabatarwa insha Allahu Rabbi. Fatan mu dai ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV, kuma a dinga subscribing ɗinmu, ana ci gaba da bibiyar mu domin samun sauran shirye-shirye da za mu ɗora muku. Muna godiya. To masu kallo da sauraro, wannan wani guri ne gashi muka shigo ciki, gashi kuna gani duhuwa ce, an ce bishiyar gora ce a wajen. Ga kwakoki nan muna gani, haka yanayin daji gashi nan mun shigo nan. Muna dai ci gaba da bibiyar mafarauta dai gashi nan, mu ma muna kan gani da idonmu. Nan gashi nan, nan haurewa ake yi, ni ma kuma ta nan ɗin, dama ta nan irin haka na biyo na shigo, kuma yanzu ma zan bi in koma. Nan fa nan za mu hau. Ga mu ma mun zama 'yan maza.
Ai shi ne.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masha Allah, la quwwata illa billah.
Muka, muka.
Yawwa.
To, ba shi hannunka. Ka kawo hannun.
Hanga. An ce. To, Allah ya fito da mu, alhamdulillah. To ga mangwaro nan iya gani a daji, an riske mangwaro. Ga maza nan. Nan wani mangwaro ne gashi nan aka riske shi a daji. Gashi nan mafarauta suna ta jefa. To gashi nan wani wuri ne muka zo da yake da yanayi na dajin sosai. Mun baro can kan wancan duwatsunan can, yanzu mun sako ƙasa. Abin mamaki, gida ne muka tadda shi tsakiyar cikin daji nan, dokar daji ne tsakiya nan, kuma ga gida ga mutane suna rayuwa a guraren. Ga su nan mutane ne suke rayuwarsu a guraren, daji kenan. Mutane ne ga su nan suke rayuwarsu. How are you? Goodbye. Alhaji Ado kenan, Alhaji Ado Fafe. Mai dawan mutanen Fafe gashi nan. Shi ma fa tsaunin nan yake hawa. Ku kalli tsayin tsaunin nan. Can gashi can. Yanzu hawa muke yi, gashi nan shi ma hawowa yake yi. Bara ki ga, bara in sauri in taro muku shi. Gashi nan da bindigarsa, da sandarsa, da angararsa.